الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan yawa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zata mu zuwa wannan yammaci na yau mai albarka, yammacin Asabar 26 ga watan Muharram na shekara 1443, 4 ga watan tara shekara ta 2021, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu sake zuwa a wannan masallaci na garin Karmo na Ahlus Sunna domin munasaba ta ainihin walima ta aure da kuma ainihin kayan murna da ɗan uwanmu wanda Allah ya azurta shi da ƙarin aure. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan aure albarka. Wato ina ba da haƙuri kasancewar hakika na manta da wannan gayyata da aka yi mun in ba yau ɗin nan ba na ga muna matsakiyar karatu tsakanin magariba da isha'i da muke a can da Alhaji, kawai sai na ga Malam Suleiman ya shigo da ɗan agaji, da ita mamakin ya kawo ɗan agaji yanzu. To da ƙarshe na tsammanin dai ko matafiya ne, sai aka tuna min cewa ai da kamar sai na ankara cewa lallai an samu kuskure. To Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Kun haɗa ni jan karatu da babban malami ya ja mun baki. Wannan ni ya kamata ya ja baki ya fasara. Domin malam Yahuza ma da cin alƙur'ani ne kuma malamin hadisi ne. Ya daidai da hadisi alƙur'ani tsawon shekaru, kuma ya je jami'a islamiyya ta Madina kulliyar Qur'ani, ya yi digiri na alƙur'ani mai na hadisi mai na hadisi manzon Allah. Kuma alhamdulillah yanzu muna tare da shi a markazin Muhajir wa Ansar al-Islam da ke Dutsen Alhaji. To muna fata Allah ya kara mashi tawazu, ya zama mai jan baki ko mai wa'azi. Da topic ɗin da aka bani tun kafin zo wannan wuri shine tattaunawa akan muhimmancin sassautawa game da aure. Wato sassauci, a samu sassauci game da abin da shafi auratawa. To, a duk lokacin da kaga al'amari ya yi tsanani a cikin musulunci, to bid'a ta shiga. In dai sunna za a yi, to ba yadda za a yi a sha wahala. Wannan ɗabi'a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya tabbatar, bai sanya harash a cikin addini.
وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Ya mai. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah tabaraka ta'ala bai sanya maku haraj, kunci a cikin addini ba. Dan haka ni da kai, in dai abin da ya shafi addini ne, muka ga mun fada cikin kunci, to mu duba mu gani anya ko muna kan sunna. Wannan ka'ida ne, Allah ne ya ce ba bai sanya kuncin nan ba. To kuma sai ga ka kuma ka shiga cikin kunci ko na shiga, ai dole mu sake dubawa. Dan Allah shine mai gaskiya wanda babu kuskure a cikin sha'aninsa, kuma babu zalunci, komai na shi adalci. Saboda haka babu ainihin harar a cikin addini. Dan haka babban magana shine idan muna son auratayyar mu ta yi sauƙi, mu kuma mu sunnar Manzon Allah, ko mu ƙara komawa kan sunna. Domin yana daga wato halayen kafirai shine saba wa manzon Allah. Kuma ba wani mutum wanda zai saba wa manzon Allah ba a cikin harkar aure ba, ko amine ne, musulmi ne ko kafiri, tabbas ba zai taɓa kai labari ba. Duk mutumin da ya saba wa manzon Allah bai kai labari, ko arne ne, ballantana shi musulmi da yayi da gangan.
Tunda shi ai kaga za a ce gangan yayi. Yawwa, ganganci ne. Kuma da ma galiban laifin wanda ya ganganci to shi daban yake. Da haka Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Al-Anfal aya ta 12 zuwa ta 13. Yace idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا.
Haka.
سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله.
Na'am.
ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار.
To Allah ya tsare. Allah subhanahu wata'ala yake cewa in yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum. Yayin da Ubangijinka yayi wahayi zuwa ga mala'iku lokacin yaƙin Badar, ya ce anni ma'akum, ya ku mala'iku, eh, ina tare da ku. Dan haka fasabbitul ladina amanu. Daga cikin ayyukan da na baku shine ku tabbatar da ainihin mummunai, ku lallashi zuciyarsu su samu cikakken natsuwa a wajen gwamzawa da waɗannan arna. Allah ya ce ni kuma daga nan kana rashi saqulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba. Zan jefa rauni da shakka da tsoro da firgici a cikin zukatan kafirai. Sannan sai umarni na biyu wanda Allah ya wa mala'iku ce fadribu fawqal a'naqi. Ku sojojin mala'iku ku dinga dukan kafirai ta kawunansu, bi ma'ana a sare wuya da kuma fashe kai da tarce shi. Wadribu minhum kull banan, sannan kuma ku dinga kashi, ku dinga katsa masa yan yatsu, sai dai a kawai tayan hannu babu, ya ragargaje ya kuma kamar ainihin bawon kallo. Me yasa Allah ya ce ai masa haka nan? Zalika bi annahu shaqu Allah wa rasuluhu. Zalika ta'zibu. Arna ne su gaito su 1000, soja 1000 shiryayyu da kayan yaki. Manzon Allah da soja 313. Eh, kaga ba shi kuma sannan babu kayan yaki, ba shiri. Soja 1000 shiryayyu za su yi yaƙi da mutum 313 ba shiryayyu ba. Amma su sun bi manzon Allah, ba san a manzon Allah ba. Soja nan 300 sun bi Allah da manzon Allah, ba san Allah da manzon Allah ba. Su ko waɗancan soja 1000 na arna sun saba ma Allah, sun saba ma manzon Allah. Za su kara tsakaninsu da waɗanda suka bi Allah da manzon Allah. Sai Allah ya ce to bari a yi maganin su. Sai Allah ya saukar da ainihin mala'ika 1000 na sojoji. Idan ka karanta ayoyin kafin ka zo yana nan gaba kaɗan, ba shi ba ne za mu karanta, sai mu tsaya inda muke. Sai aka saukar da mala'ika 1000 soja, daga ciki akwai mala'ika Jibrilu. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya faɗa ce ga mala'ika Jibrilu ya sauko da dokinsa. Ya dinga faɗa ga su ga sun zo yanzu daga sama. Da ƙarshe da wa'annan mala'iku suka sauka, shine Allah yake ce musu in yuhi rabbuka ilal mala'ikati anni ma'akum. Su kansu mala'ikun din yayi masa wani da ya ƙara ce musu shi wa Allah na kallon su, dan haka sai aikin da ya sa su. Yace na farko su canja a musulmai, su lallahi zuciyarsu, musulmai su samu ƙarin kuzari. Sannan shi kuma Allah ya ce shi ko aikin da zai yi zai jefa razani da tsoro da firgici a cikin zukatan wancan arnan 1000 don taimakon musulmai 313. Saboda su waɗancan arna 1000 sun sa'a ma Allah, sun sa'a ma Allah.
Su kuma musulmai 313 sun bi Allah, sun bi manzon Allah. Hada huwa al-farq bainal fi'atayn, shine bambanci din. Sannan sai Allah ce kuma ga irin dukan da za ku yi domin kashin wato kisan ku ya zan bamban da ainihin kishin sauran sojojin da musulmai. Dan ya zama in wannan kahiri mala'ika ne ya kashe shi, to idan an duba za a ga wannan ba irin kashin mutum ba ne. Kuma abin da ya faru kenan. Wani soja, wani musulmi yana bin soja, yana bin soja, sai ya ji wani tsawo kawai, sai ya ga kawai sojan arni ya faɗi. Ya ji wani abu shi kamar sara takobi, kamar bugu da bulala. Daga ƙarshe sai aka ce ai mala'iku ne, kuma gashi Allah ya ce fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kull banan. A doki kai kawai da yatsuna, daga kai sai hannu kawai shine za a ragargaza, dan ya zama gawawakin Allah na da bambanci inda aikin mala'iku ne. Sannan aka saka tsoro a cikin zukatan su annan, su inda musulmai yan 300 suka samu sa'a ko suka yi ta tumbuka, suka yi ta tumbuka, domin Allah subhanahu wataala ya shiga faɗa. In kun ka cancanta sai Allah shiga faɗan bayo. Dan ya ce yana can kana shi, amma shi so sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba. Da aka Allah ce fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kull banan dhalika bi annahum shaqu Allah wa rasulahu. Wadancan da aka ba umarni a yi masu irin wannan mugun kisa dan sun saba ma Allah da manzon Allah. Shine sirri. Wa man yushaqiqi Allah, duk wanda ya saba ma Allah wa rasulahu da manzansa, fa inna Allah shadidul iqab. Lalle Allah mai tsananin azaba ne. Shi aka ce wa man, idan kana karatun lugha ko kuma tafsirin Qur'ani ko adab ko balaga, man yana da cikin adatu da me na al'umu, yana adatul umu, dunkule abu. Duk wanda ya saba ma Allah, ya saba manzansa, to lalle ya sani Allah na tsananin azaba a kansa. Kaga yanzu nan ba a bambance tsakanin kahiri ko musulmi. Musulmi ma idan ya saba ma Allah, ya saba manzan Allah, to fa inna la shadidul iqabi alai. Saboda haka dan mun zo mun ga aure ya zo ya cakuɗe, ya rikice, al'amura sun ɓaci, babu shakka dole ne in muka zo za mu saba ma Allah da manzan Allah. Wani da gaske kowa kalli irin yadda al'amura suka kasance na auren musulmi a yanzu. Rabi musulunci, wato kusan a ce 1 over 10 shine musuluncin, 10 over 9 over 10 duk kahirci ne. Ai kaga abu bai ba. Kaga masifa ko ai dole zalika ya ce wa man shaqira Allah wa rasulahu fa inna Allah shadidul iqab. Allah ce zalikum fadhuqu, wancanan ku abin da aka yi kuka bare ku da wancan azaba, wa annal kafir wa annal kafir azaban nar. Abu na gaba shine Allah subhanahu wataala ya bayani akan sa'a manzon Allah cewa babu alheri a cikin sa. La taj'alu du'a ar-rasuli.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
طيب. الشاهد a cikin wannan aya, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Kada ku yadda ku sanya yadda kuke kiran junanku ya zama irin haka za ku dinga kiran manzon Allah. Allah yana sane da waɗanda suke ainihin zare jiki daga gare ku, ku koye dan kada manzon Allah sa ku wani aiki mai dan wuya. To ash-shahid a nan shine falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri. Waɗanda suke saba ma umarninsa shi manzon Allah su yi takatsantsan, su yi sauna, an tusibahu fitina, lalle wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma ta azaba mai radadi za ta same su. Fitina da kuma azaba mai radadi.
Ga dukkan wanda ya saba manzon Allah. Da haka kowa ya sani yanzu an saba ma sunnan manzon Allah a cikin sha'anin aure. In ma ba da albarkar wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna ba, da a wata da kiranta, ai da yanzu ba a sani da aure zai kasance a ƙasar. Ana fa sunna kenan, ana wa'azin, ana komi gidaje, duk malamai suna ƙoƙari tsakani da Allah. To amma kai al'amarin ya kai kai kasan akwai babban matsala. A cikin suratul Ahzab ma Allah ya bayyana laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Jazakumullahu khairan. Allah tabaraka ta'ala yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lalle ya zama wajibi a gare ku ku yi koyi da wannan manzan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, koyi mai kyau. Liman kana yarjullaha, ga duk wanda yake fatar ya haɗu da Allah kyakkyawan haɗuwa. Wal yawmal akhir, yake kuma fatar ya samu kyakkyawan ranar ƙarshe. Wa zakara Allah kathira. Kenan yanzu koyi da manzon Allah a cikin sha'anin komai, daga ciki akwai aure, wajibi ne ga al'umma. Wajibi ne, don haka babu sauƙi, dole mai koyi da manzon Allah. A cikin suratul Ahzab ma an faɗa, Allah ya ce ma kana lil mu'mini wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Tayyib, Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa ma kana lil mu'minin, bai yiwa ga mu'mini namiji, wala mu'minatin, haka mu'mina mace, bai yiwa idan qada Allahu wa rasuluhu amran. Idan Allah da manzonsa ya hukunta abu, sai aka tura shi ala sigatul mufradi, tare da magana ce ta abubuwa guda biyu, Allah da manzo. Idan Allah da manzo, sai aka ce ya hukunta al'amari, ba a ce suka hukunta ba. Ku lura, idan Allah da manzo ya hukunta al'amari, idan qada Allahu wa rasuluhu amran, ba ce idan qada ya ba. Idan qada Allahu wa rasuluhu amran, ba ce amrani amrayni ba, ba ce amrayni ba. Idan Allah da manzo ya hukunta al'amari, dai nuna maka cewa hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah ɗaya ne. Abinda Allah ya hukunta shi manzon Allah yake bi. Abinda manzon Allah ya hukunta da bai hukunta ba sai da izinin manzon, sai da izinin Allah. To dan haka idan Allah ya hukunta, babu zaɓi ga mumune, babu zaɓi ga mumuna, an yakuna lahumul khiyara, ya zama suna da zaɓi min amrihim, da umarnin Allah ko daga umarnin su. Ya zama su suna nasu umarni, ga umarnin Allah da manzo, to ba magana zaɓi. Dole su zaɓi umarnin wa? Umarnin Allah da manzo. Wa ma yasila, duk wanda ya saba ma Allah wa rasuluhu da manzansa, faqad dalla dalalan mubina, hakika ya bata bata mabayyani. Kaga dole ne an bata a cikin sha'anin aure, da haka ake jin wahala. Bata an kai, an saba ma umarnin Allah, an saba ma umarnin manzon Allah game da abin da shafi aure. Aure ya koma wani abu daban, ko wace shekara ana ƙara loda mashi bala'i da fitina ta saba wa manzon Allah, ɓangaren maza da ɓangaren ainihin mata. A cikin suratul Nisa'i nan ma Allah subhanahu wataala ya ja hankalin mutane akan cewa lalle a yi hattara a wajen saba ma manzon Allah. Wa man shaqi rasul.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Na'am. Tayyib, Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa man yushaqqir rasul, duk wanda sa'a ma wannan manzan, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana a gare shi. Yawa kuma al'amarin auren nan babu shakka shari'a ta bayyana.
Duk wanda ya yi bid'a ya san wannan bid'a ce. Duk abin da asuna cikin aure, kusan kashi 90 cikin al'ummar musulmi sun san sunna na aure, saboda kuma suna iya bambanta da wanga dai ba sunna ba ne, bid'a ce. Dan haka wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, duk wanda ya saba manzo bayan shari'a ta bayyana a gare shi, kaga banda jahilai kenan, banda wanda su jahilai ne, wanda kuma a ƙasar nan ga yanzu ba wani jahili akan sha'anin aure, ba wani jahili akan sha'anin aure, sai dai a ce wannan al'ada ce, shi kanshi ya san wannan al'ada ce, ba addini ba ne. Har fahimta ko ruga ka je ɗaurin aure an shiga wannan al'ada muke, ba addinin mu ba. To da kaga wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, duk wanda ya saba ma wannan manzon sallallahu alaihi wasallam, shine manzon ba, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabil mu'minina, yabi hanyar da ba hanyar mu'minai ba, ko a wajen sallah ko a wajen azumi, haka a wajen aure yabi hanyar da ba ta mu'minai ba. Ai manzon Allah shine mu'mini namu na farko ko? Sahabbansa su ne mu'minai masu bi mashi, sai tabi'ai ya suka yi aure, ya manzon Allah ya yi aure, ya manzon Allah ya aurar da ainihin ƴaƴansa, ya su sahabbai suka aure ƴaƴan manzon Allah. To duk wanda ya bar wannan hanyar, dole Allah ya ce nuwalli ma ta wala za mu jibanta mashi abin da ya jibanta daga baya, wa nuslihi jahannama. Ba magana ma tsadar aure ba, a'a, wutar jahannama ne ke harin mutum. Ba magana batun wai riƙe cewa auren ba, a'a, batun wutar jahannama, batun shiga wutar jahannama ake yi. Wa nuslihi jahannama, ba magana musibar duniya ba, ta lahira ba tana jiran mutane. Kai ka san cewa wani aure da gani yana da wahala ba su shiga aljanna, in dai ba tura, in dai ba tuba an kai. Domin wannan aƙida da aka hito da ita a wajen aure tana nuna wannan aƙida aƙida ce zaunanniya a zuciya, an gamsu da ita ta yahudanci da nasaranci. To kaga kenan yanzu ba maganar wahala aure ake magana ba, maganar shiga wutar jahannama ake. Wa nuslihi jahannama, Allah ce za mu sa shi wutar jahannama, wa sa'al masira, kuma makoma ta yi muni. Yan uwa masu girma, wannan na daga cikin ayoyin da ya kamata mu dan ji, kasancewar in aka ce al'amari ya yamutse kowane iri ne a duniya, to sai da aka bar karantawar Allah da manzan Allah sannan wani abu ya yamutse. Siyasa ce, tsaro ne, kowane irin lamari ne kaga ya yamutse, an ce wa yau Allah, kowa ya ɗauki hannu ya aza bisa kai yana ihu, to sai da aka bar Allah da manzan Allah sannan Allah ya ɗana mutane kuka. To aure an bar sunnan manzan Allah, dan haka shi kuma Allah ya ce to bari ya bamu da dubara. Irin wannan matsala mu har yanzu ɗan sauƙi ba, duk da wannan bala'i da muke ji, wallahi malaman mu Allah saka mu da alkhairi. Da za ka je ƙasar Misir da ka gane cewa akwai magana. To Saudiya ma ka je dan Saudiya ga yana ya ce Saudiya ma. Saudiya za ka isko yarinya yar shekara 45, 50 ba ta yi aure ba. Ba miji. An shafa hoda, an shafa jambaki, an gaji, har an tsufa. To shekara 50 kai ko? To ko namiji kai shekara 50 ai ya tsufa. A ko namiji kai 50 ai ya tai. Balantana da ya bace. Saboda mi? Saboda an isa an ƙi sunnan manzon Allah. Al'amari ya kai inda ya kai. Akwai littafi da kira shi Zaujatun Wahida La Takfi, Athaniya La Zaniya. Littafi ne aka rubuta a ƙasar Misira, kuma an rubuta shi ne akan ƙadaya na dokokin da ƙasar Misira ta saka na cewa bai halatta mutum ya ƙara aure sai da wasu irin sharuɗa da wasu dokoki, sai an je kotu an cika, an yi court affidavit, an cika fom, sannan a zo a yi auren. Ba su ba su tsaya akan wannan matsala ba da kada ci gurin lokaci. Amma dai abin da ke so shine menene manzon Allah, wani yabo manzon Allah ya yi game da abin da ya shafi aure mai sauƙi. Akwai hadisai da yawa, wasu martaba su hasan, wasu kuma sun kai a matsayin ingantattu, wa'anda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan abin da ya shafi ainihin aure. Akwai hadisin Abdullahi ibn Abbas wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yana cikin Sahih Ibn Hibban, khairuhunna aysaruhunna sadaqa. Mafi alherin su amare Su ne waɗanda suka yi sauƙin sadaki. Kusan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam babu abin da aka sani ba sadaki ba. Shi kare ne aka sani. Da haka sai annabi ya ce mafi alherin matan da aka aura, mafi alheri waɗanda za a yi arziki, za a gina zuriya ta gari, su ne matan da suka yi sauƙi a wajen sadaki. Kai sarhunna sadaqa. Haka hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ita ma ta ce a azamun nisa'i barakatan aisaruhunna wato mu'natan. Yana cikin aljami'u sagir. Mafi alheri, mafi girman mata a wajen albarka su ne matan da suka yi sauƙin ɗawainiya a wajen aure. Sai aka haɗa haddasa sadaki da ɗan wani zai yi biwa baya. Mafi alheri, mafi girman albarka, a azamun nisa'i barakatan, mafi girman mata a wajen albarka shine aisaruhunna mu'natan. Hadisi ne ingantacce a cikin Jami'u Sagir. Haka aka samu wani lafazi khairuhunna aisaruhunna sadaqan daga Abdullahi dan Abbas. Mafi alherin su shine mafi saukin su a wajen sadaki. Yanzu daga nan mun riga mun samu saƙon da muke son mu samu. In aka saba ma sunnan manzon Allah, to ba za a ji daɗi ba. Menene sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da abin da shahi sha'anin ɗawainiyar aure? Me sunnan manzo? Ba ƙayyade yawa ba, ba ƙayyade ba. Mafi sauƙi shine mafi albarka. Shikenan. Ba ƙayyade ba, mafi sauƙi mafi albarka, in ji wa? In ji manzon Allah. To meye mafhumul mukhalafa kenan? Mafi tsanani mafi ebewa albarka. Mafi tsanani mafi ƙarancin albarka. Alaysa kazalik? Shikenan, magana ta kare. Saboda haka da zarar kaga al'amura sun lalace, wani auren za a zo a yi shi, duk duniya ta gan shi, masu la'anta su la'anta, masu ihu su yi ihu, sai kaga ba zai yi wata 3 ba ya mutu, ba wanda sai ya mutu ba auren. Mafi yawan auren rakin da kuke gani, wallahi da wai suka kai shekara duk sun mutu. Mata tana can tana jawarci, wata ba ta kashe mijin nata. Ko ba gani ba? To, a nan za mu je mu ji wato wani abu da Bahaushe yake cewa wai magana ga bakin mai ita tahi daɗi. Bari mu je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga yayi auren da ainihin wato ainihin Nana Fatima radiyallahu anha tare da angonta Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Domin wannan shine magani. Wani malami ya rubuta, ya tattaro waɗannan maganganu yana wa 'yan shi'a ranki. Sheikh Uthman Al-Khamis, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi kariya ya saka mai da alkhairi. A cikin littafin Hikmatu min Tarikh, ina ganin kamar shahi na 9 ne. Wato za mu je tsuntsu biyu da dutse ɗaya ne. Mu ga yadda aka aurar da Fatima radiyallahu anha da irin ɗawainiyar da manzon Allah ya da ita, da irin ɗawainiyar da Aliyu ya yi. Sannan kuma mu ga shin tsakanin Aliyu da Abi Talib radiyallahu anhu da Fatima da manzon Allah da su inna Abubakar, Umar, Usman akwai saɓani, maƙiyan juna ne ko ƙarya ce? Amsa ƙarya ce, duka mu gani a cikin wannan tarihi. A bari mu duba lokaci. Bai. A Usman ibn Khamis yake cewa al-khulafa ar-rashidun thalatha, khalifofi guda uku ɗin nan, Abubakar as-Siddiq da Umar ibn Khattab da Usman Ibn Affan. Ga su yahussuna aliyan, suna faɗa da Aliyu ala zawaji min Fatimata, cewa ya je ya aure Fatima.
Wa yusahimuna fi jihazihi wa shahadati alayhi, kuma suna taimakawa, suna ba da gudunmuwa domin a ga cewa an yi auren kuma an je an yi shaida. To gashi, ƙala Aliyu radiyallahu anhu, Aliyu shi ya ce da kansa, don Allah jama'a ku fara wannan magana. Yace atani Abubakarin wa Umar, Abubakar da Umar sun zo mani har gida. Fa qala, suka ce law ataita Rasulullahi, da dai za ka ji manzon Allah, fa zakata lahu Fatima, ka je ka tambayi Fatima aure mana. Wa ya zo wannan aiki? Umar, Abubakar da Umar. Su suka zo suka shawarci Aliyu ya je nemi Fatima aure. Kuma abin mamaki, kun san wanda ya rawaito wannan magana? Amali na Dusi da Biharul Anwari, littattafan Shi'a ne. Littattafan Shi'a ne, malam sai ya ki ɗaukowa daga littattafan sunna, sai ya ɗauko littattafan Shi'a, domin sai ya radi ne ga 'yan Shi'a. Mu kuma da muka zo muka karanta radi ga 'yan Shi'a, kuma sai muka samu fa'ida ta sunna a ciki. To magana ya ce, a wani wuri kala Aliyu radiyallahu anhu ya ce kala li Rasulullahi, da ainihin Aliyu din ya je wajen neman auren, sai ya ce, sai manzon Allah ya ce in taliqil ana, yanzu dai aure ya kan kama, zan baka Fatima, amma tahi fa bi aka, ka je ka sayar da ainihin sulkenka na yaki, wa atini bi samanihi, ka zo man da kuɗin sulken, hatta uhayyi alaka wa libnati Fadimata, har in shirya maka da 'ya'ya da diyata Fadima, ma yuslihukuma, abin da zai daidai da ku a wajen zaman aure. Domin Annabi ya tambayi Aliyu da Abi Talib cewa Aliyu, kana da abin za ka bayar sadakin yarinyar ka? Ce to gaskiya babu. Yace ba kana sulke ne yaki bace? Yace to ka je ka sai da shi, ka kawo man kuɗin in sai mata kayan ɗaki. Shikenan. Ba kana sulke ba? Yace to je ka sai da shi. Dan kamun kamun ne ya zo ya ce yana son aure, ce kana da mashin? To ka sai da mashin ya kawo man ɗaki. Ba na abu. Gogo. Shikenan.
Ba za a ce amarya ba.
Kaga kenan ashe auren wai ba wai ana nihin a yi aure banza ba ne. Ba wai haka kawai a ce bulus ba ne ba. A'a, za ka ɗan motsa kai ba. Amma shi ko mahaifin shi kuma zai matsa maka ba. Wato za a haɗu tsakiya ne. La zarra wala dirara. Yace je ka sayar da sarkin ka kawo kuɗin. Shikenan sai ce to ga zan je? Sai ce je wajen Usmanu, yana da kuɗi. Fantalaqatu wa bi'tuhu bi 400 dirhamin sudi hijriyatin min Usman ibn Affan. Sai na je na sayar da wannan sulken dirhami 400 baƙaƙe na hijiriya. Usmanu ya saye biya da kuɗi na cas. Falamma qabitu darahima, inji Ali ibn Abi Talib, yayin da na karɓi waɗannan kuɗaɗen minhu gare shi, wa qabada dir'a, ya karɓi shi kuma sulken minni gare ni, qala, sai Usman ya ce alastu aula bi dir'i minka, yanzu ban yi cancanta wannan sulken gare bisa gare ka ba? Yanzu ban yi cancanta wannan sulken bisa gare ka ba? Aliyu ya ce na'am. Wa anta aula bid dirahim minni, kuma kai ne kai cancantar wannan kuɗaɗe tun kar ya ka karɓa? Amsa menene? Na'am ko? Fa qultu, sai nace bala, eh haka ne. Ala, sai Usman ya ce fa inna dir'a hadiyatun minni ilayka, wannan sulken na ba da shi kyauta a gare ka. Fa akhadtu, sai ce gashi nan na baka kyauta. Wato bayan kuɗi suna hannun wa? Aliyu. Sai da ainihin Usman ya daga sulke ya ce wannan sulke yanzu nawa yi? Shi naka ne. Nawa ne? Eh. Wannan kuɗin da ke hannunka nawa ne? Shi nawa ne. Ce to wannan sulken nawa ne? Eh. To gashi na baka. Sai ya bashi kawai. Aliyu ya ce bi Aliyu da Abi Talib radiyallahu anhu ya ce fa akhadtu dir'a wa dirahima, sai na ɗauki sulke da ainihin kuɗaɗe, wa qabatu ila rasulillahi, na dawo na turo manzon Allah, fa darahatu dir'a wa dirahima, na jefar da ainihin sulke Da kuɗaɗe baina yadayhi, gaban manzon Allah. Aliyu na cike da murna. Aliyu na cike da mai? Da murna da farin ciki. Wa akhbartu bima kana min amri Uthman. Sai na gaya ma abin da Uthmanu yayi, ya ce Uthmanu ya sai sulken da tsada ya biya ni, sannan kuma ya ba da sulken. Fada'a lahu bi khairin. Sai manzon Allah yawa ainihin Uthmanu addu'a ta alkhairi. Yanzu wannan addu'a kadai da manzon Allah yawa Uthman, an yaba ta belin Uthman ga 'yan Shi'a ba? Ya kamata a ce ta belin su aiko? Tayi. Mu tsaya a nan mu ɗanyi waƙafi. Suwa suka shawarci Aliyu je nemi Fadima?
Abubakar.
Abubakar da Umar. Waye biya sadakin Fadima? Eh? Usmanu. Dan an kai mai abun saya, ya saye dan a biya sadaki, ya saye kuma ya ba da abun kyauta. Ya saya ga mai shi kuma ya ba mai shi kyauta. Kaga yanzu su suka biya sadakin. To shikenan, wa qabida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabdatan min ad-dirahim. Sai annabi ya damƙi kuɗi. Wada abi Abubakar, ya kira Abubakar. Fa dafa'aha ilayhi, ya ba Abubakar wannan kuɗin. Wa qala, ce ya Abubakar, ya kai Abubakar. Ishtari bi hadhihi dirahim, ka je da wannan dirhamomi libidati, wato saboda diyata na diyata, ka je ka sai ma diyata ma yasluhu laha fi baitiha, abin da zai kyautatu da za ta iya zaman ɗaki. Domin akwai abin da wajibi ne shi, kaga buta, abin zuba abinci, tukunya, tsintsiya, baka ta shara, bokiti, dustbin, duk waɗannan abubuwa ne wanda ana saye a kai ɗaki. Ko namiji zai yi zama sai ya zauna su. Idan za ka zauna independent, ba aro za ka yi ba kullum, dole sai ka da hitila. Ya ce ga sunan ka je damƙa, ya ce je ka so ma ɗiyata abin da zai yi musu na zaman ɗaki. Abubakar ya tafi. Yanzu mun ji suwa suka ba da shawara a yi aure. Abubakar da Umar ko? Waye biya sadaki? Usmanu. Waye shopping? Abubakar aka tura je so kayan. Yanzu na akwai alamar ƙiyayya a ciki? Yau na 'yan Shi'a maƙaryata ne. Mu mun yarda da cewa lalle sabon manzon Allah kansa ɗaya yake. A taƙaice, qala li Anas radi qala li qabla qala Anas, Anas yake cewa radiyallahu qala li rasul qala li nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce in taliq fad'u li Ababakar. Bayan Abubakar ya kawo kayayyakin da ainihin aka saya. Sai ainihin Anas ya ce sai annabi ya kira Anas. Ya ce je ki kira ma Abubakar, ku ce ɗaya. Umar, Usmanu, Aliyu shi ango, Dalhatu, Azubairu. Su kenan? Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, Dalhatu, Azubairu. Ya ce wa bi adadihim al-ansari. Kuma ka nemo man adadin wa'annan mutanen guda shida daga cikin ansaru. Daurin aure za a yi. 12 kenan ko? Daurin aure mai ya kenan. Mutum 12. Qultu, da kala ya ce fan talaqatu fa da autuhum lahu, naje na kira waɗanda mutanen. Falamma aka zo majalisahum, yayin suka zazzauna kowa ya zo zauna, ƙara sai annabi ce inni ushidukum. Ya kuna mutane ina shaida ku. Ai kaga yanzu mutane 12 na. Amma ai hakikatan 11 ne. Tunda ai ɗayan ango ne. Gogo. Masu shaidon ai masu shaidon ai 11 ne. Gogo. Yawwa. Sai wannan kenan. To shi ke sai ce, ushidukum inni ushidukum, ina kafa ku shaida ya ku dan mutane 11. Qad zawwajtu Fatimata, na aure da Fatimatu min Aliyin, da Aliyu, ala arba'i mi'ati mithqalin, akan ainihin ma'auni na azurfa, wato ainihin 400 min fidatin na azurfa. Wannan kuɗin da aka je aka sayar, to ma'aunin zai kai wato ainihin ma'auni 400. Shi ma wannan dai kashe kurkuma ne da Biharul Anwar. Yanzu idan mun lura da wannan siga, Kada in wuce lokaci na, bari in je mun ji wannan siga ko? Za mu sake mata dirasa misali, mu dan ko mu ce za mu dan ƙara mata dirasa shari'a game da abin da ya shahi walalu na aure. Ga sadaki an samu, banda sadakin nan wayanda aka gayyata mutum nawa ne? Mutum 11 ne, hada mutum 12 ne hada angon. To bari mu ji abin da aka saya na gyaran na kayan ɗakin. Abubuwan da aka saya na kayan ɗakin, malaman sunna sun yi istiqra'i, sun bibiyi kayan Fatima radiyallahu anha, kayan ɗakin ta. Idan na san inda suna za mu bi kama, to lalle idan muka bi wannan za mu samu sauƙi. Na farko aka ce auren Ali da Fatima ya kasance mai sauƙi ƙwarai da gaske, wanda duniya ba taɓa ganin irin wannan aure mai sauƙi ba. Abinda aka saya na farko, bargo, babu katifa, sannan da mai da salka ta zuba ruwa, da hilo na fata wanda aka cika shi da ko dai izhir, akwai saɓani a wajen malamai a wajen wayo hadisin, da gado na ƙarhe wanda aka raje da fata, aka yi mashi ainihin mazauni da fata. Shikenan. Gado, kusan akwai wata kujera ta dattijai wanda ake yi, amma ƙirƙwai ne ake sa a tsakiyar kujerar, kamar dai gadon ɗan boro ko irin gadon kai da ake ba, ai wayoyi ne ake sa a tsakiya ko wayoyi ne ake sa a sa katifa ko. To a madadin wayoyi fata ce aka fara yi, fata ce aka sa a tsagagga fata ake bi ana rajewa, sai a daure, sai mutum sai ya zauna, ba zai faɗi ba, saboda fata ce mai ƙarfi. Sai aka haɗa wannan fata da wannan bargon. Gado ya tashi ko? Sai hilo ɗaya. Shi kuma hilo da me aka cika shi? Da wani ganye ne, ko dai ganyen dabino ko kuma ganyen izhir ko kuma leaf, wata ciyawa ce. Sai kuma abin zuba ruwa, kayan sa ruwa. Wannan su ne kayan mashahurai waɗanda tarihi ya zo da su. Ta yiwu akwai wasu waɗanda ba waɗannan ba, amma dai waɗanda su ne manya. In dai akwai wahala, ta ce wannan wahala. Shikenan. Sannan kuma kayan ruwa ya saye ta, shi Aliyu da Abi Talib shi ainihin ya ba da kuɗi aka je aka sau wannan kayan, da sadaki aka saye su. Saboda haka ko yanzu kai ango ba a matsa maka ba, idan mahaifi ya ce ka yi wa diyar shi gado, ka sai gado, gaskiya bai matsa maka, kuma ya bi sunan manzon Allah. A shirya gado, ka kawo kuɗi da za a iya sai mata gado da wa'annan yan da katifa da ainihin hilo da kuma mai da kayan zuba ruwa. Abinda manzon Allah ya ce abinda zai kyautatu a wajen zaman ɗaki. Kaga abinda ba abinda na dole ne wanda ko namiji zai zauna a ɗaki sai ya mallaki wannan abubuwa. In ba haka ba sai dai ya je ya yi aro. In dai ba a san ɗiya ta je ta yi aro, to irin wa'annan abubuwa a yi mata su. Luddai, cokali, rariya, abun tankaɗe, rishau, waye, sauran abubuwa wanda da an tashi amfani ana da wannan yan kayan za a zo a yi su ne kawai. To jama'a, wannan shine auren diyar manzon Allah da surukin manzon Allah Ali da Abi Talib, tare da shaidu na Abubakar da Umar da Talha da Ubaidullah da Zubair bin Al-Awwam da kuma Ansaru kwatar kujin su shida. Wannan shine aure. Wannan ita ce sunnan manzon Allah, kuma shine sabilul mu'minina. Allah ya ce man shaƙi rasulullahi bai mata bai huda.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Na'am. Na'am. Allah tsare. Mun fasara wannan aya ba ko? Duk wanda ya saba ma wannan manzon, kuma shakki rasula, duk wanda ya saba ma wannan manzon, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yabbi hanyar da ba ta mu'minai ba a aure na sunnan manzo, kuma akan hanyar mu'minai na farko, Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, Talhatu da Azubairu, da kuma ansaru irin su da shi kanshi manzon Allah, to shine a sassauta aure. Namiji ya ɗan ƙoƙarin da zai yi dan a sama ma yarinya abin da zai iya, zai iya a samar da abin da zai yi. Akwai wani wanda muke magana da shi akan wani aure, ya ce a sauƙa mashi aure. Nace to ka je ka kawo abin da zai iya yi. Wace zai yi gado? Nace alhamdulillah, je kai gado. Zai yi katiwa? Nace je kai katiwa. Zai yi kujeru? Nace ba ruwana da batun kujeru. Magana da ya gado da katiwa shi wannan dole ne a yi shi. Sannan kuma gadon ya tara suna, ba sai ka je Dubai ka sau ba. A'a, ka je ka sayi dai wanga gado gwargwadon abin da ya sauka gare ka. Sannan a kuma kawo kuɗin za a iya sayan waɗannan 'yan kayan faranti, waye, kula sa abinci, filar da sabon zai da sauransu. Sai yake shawara a taimake shi. Na ce to ni ba so muka yi abin ya yiwu. Magana manzon Allah ce abin da zai iya yiwuwa auren yayi, zaman auren yayi. To duk wanda yake da halin da zai iya yin abin da zaman aure zai iya yiwuwa, kuma yana da addini, yana da halaye, ya zo ka bashi aure ba, to ka jira saukar bala'i kanka. Wannan shine abin da ai manzo Allah ya ce ko idza atakum man tardina huwa khuluquhu ko kuma sannan kuma aka ce man tana minkum ba ta me to ba a shine zama kana da abin da za kamar dir musulken Ali dan Abi Talib, in aka sai da shi kimarsa za ta iya hada mace kayan daki basida basit mai sauƙi. To wannan shine sunna ta aure wanda ya kamata mu yi ƙoƙari mu dabbaka ta. Sauran minti na biyu. Eh? Yau saura ɗaya. Abin da nake son yau da shi ya ku yan uwa. Wannan matsala abu ce mai sauƙi. Mu bi manzan Allah, mu da muke kan sunnan manzan Allah. Mu ɗabbaka aure na sunna ta manzan Allah. Mu rabu da bidiyoyi, mu rabu da maganar batun idan za a yi aure sai an je an yi fati a wuri kaza, an yi fati a wuri kaza, an yi fati a wuri kaza. Ango da ainihin amarya sun yi rawa, duk mu nisanci wannan. Babu shakka aure zai yi sauƙi idan jagorori suna ɗabbaƙawa, babu shakka kowa zai. Maganar gayyatar aure ma a ba da katin gayyatar aure a tashi a je kusa ɗaurin aure, ko a je Maiduguri a ɗaurin aure, ko a je Bauchi a ɗaurin aure, dukkan waɗannan abubuwa suna cikin abubuwan da ba su da asali yadda ya kamata. Manzon Allah ya ce a kira mutane guda nawa? Guda shida, da kuma ya faɗi sunayensu, da kuma wasu guda nawa? Sahabbai guda su 12 aka ɗaura auren ɗiya wata ya kowa daraja a duniya, da wani mahaifi wanda ya kowa daraja fi duniya wal akhirah, da wani surikin da ba a taɓa irinsa ba radiyallahu anhu, tunda ya auri ɗiyan manzon Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.